Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin littafin Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Abbali, tare da ni mai karanta muku Abban Sayyid. Godiya da yabo da jinjina ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah kai daɗin tsira ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanka da zuwa littattafan Hausa Novel. Ina kuke masoya Babban Yaro da Kuɗi? Maza ku garzayo ku caskalo ku antayo ku danna mana subscribe. Kar ku manta ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu riƙa sanar da ku daga zarar mun ɗora sabon shiri. Babban Yaro, ci gaban littafin Yaro da Kuɗi. Kar ku bari a ba ku labari. A gigice na sunkuya ina laluben wayata da ta faɗi ƙasa. Hankaɗe na aka yi, na faɗi a gurin kafin in yunƙura in tashi. An danne ni tare da rufe min baki. Ihu nake so na yi amma babu hali. Nan take dubara ta faɗo min, na saka gwiwata na daki gabansa. Da sauri aka buɗe min baki cikin ƙarfin hali na ingije shi, na tashi da sauri zan gudu. Ya taɗiyo min ƙafata na faɗa a kansa. Ihu na kurma ina kiran Mimi. Kina ina ne? Wayyo Allah, a kawo min ɗauki. Ihu nake kurmawa wanda na san babu mai jina. Gurin ya hargitse da hayaniya. Ga uban duhu dundum. Wayyo, a kawo min ɗauki zai cuce ni. Na shiga uku. Na ƙara maimaita abin da na faɗa a farko, ban fasa ƙwatar kaina ba. Rigar jikina ya ja, ya keta ta tun daga farko har ƙarshe, abinka da doguwar riga. Ya yunƙura da sauri ya yarda ni ƙasa, ya hau ruwan cikina yana ƙoƙarin haɗa bakinsa da nawa. Dabara da na yi da farko, ita na ƙara yi. A karo na biyu, na shammace shi, na daki gabansa da gwiwata. Ihu na saki, ya faɗi a gurin ragwajab. Da mugun gudu na tashi na riƙe rigata da ta rabe biyu. Daidai ƙirjina na kare sosai da hannuna guda ɗaya, hannuna damƙe da handbag ɗita da wayata cikin jama'a. Na fara kurɗawa, gabana sai mugun bugawa yake, neman hanya kurum nake. Take na nemi hawaye na rasa tsabar baƙin ciki. Don na fita daga wannan masifar. Karo nake ci da mutane, ba na gane maza ne ko mata, ni dai ƙoƙari na kawai in fita. Ina dab da fita haske ya gauraya gurin. Bai dame ni ba tunda Allah ya kuɓutar da ni, to ko Mimi ta same ni a gida. Buga kai na yi da wani abu, jikina na rawa, na ɗago kaina ina kallon menene, miyan bakina ya ƙame. Lokacin da muka haɗa ido da shi, nan take na nemi sauran natsuwa ta na rasa. Jikina na ya dinga tsuma, na ƙara damƙe rigata da ta yage. Ƙoƙarin wucewa nake ya jawo ni da hannu guda na dawo gabansa na tsaya. Gefensa da dog ɗinsa yake tsaye yana lasar baki, wani irin fitowa ya yi, dog ɗin ya buga tsalle ya cafki rigata yana ja. Ihu na sanya, yana ja ina ja, ina ihu gayu suka cika gurin suna yi min dariya. Can gefe na hango Mimi tana kuka. Na kalli Alina da take kusa da shi sai murmushi take kamar ba ta san ni ba. Jan rigar nake, dog ɗin shi ya ja da ƙarfin tsiya sai ga ta ta ƙarasa yagewa ta cire gaba ɗaya. Da sauri na tsuguna domin in kare ƙirjina. Wani ƙatoton baƙin ciki ya zo ya tokare min maƙogwaro. Ina kuke masoya littafin Yaro da Kuɗi? To maza ku garzayo ku caskalo ku antayo ku danna mana subscribe. Kar ku manta ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu riƙa sanar da ku daga zarar mun ɗora sabon shiri. Kar ku bari a ba ku labari.